Siyasar bana siyasa ce mai rikici, siyasa ce kuma wacce take zo da ƙane-ƙane, siyasa ce wadda ta ɓangaranci na siyasa da yawa. Mu a tsarinmu na Kwankwasiyya muna nan akan bakanmu akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko a mutu ko a yi rai, siyasa muke yi ka'in da na'in, kuma gwagwarmaya muke yi. Mu dama a harkar tsarin mulki ba mu san daɗinsa ba, wahalar shi muka fi sani. Don haka za mu yi Kwankwasiyya kuma za mu yi ADC, za mu zaɓi Kwankwaso. Duk wanda Kwankwaso ya zaɓa shi za mu yi. Wannan tsari da muke kai tsari ne na gaskiya, kuma mu muna musu addu'a da wa'ancan 'yan a ci daɗi lafiya da suka tafi, Ubangiji Allah ya waiwayo da hankalinsu su dawo gida. Idan suka dawo za mu anshe su, za mu musu wanka irin na siyasa, za mu ajiye kowa a mazauninsa. Amma mu yanzu muna tsarin ADC, duk wani je ku je da za a yi, to mu dai muna Kwankwasiyya. Don haka ina mai tabbatar muku da cewa al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, insha Allahu Abba falle ɗaya zai yi. Sannan a ƙaramar hukumar Bichi ma muna sa rai a yi falle ɗaya. Sakamakon irin abubuwan da ake na ƙaramar hukumar Bichi, wanda ƙauyuka suna nan sun ɗaura ɗambar yaƙar duk wani mai mulki na ƙaramar hukumar Bichi a kakar zaɓe mai zuwa idan Allah kai mu 2027. Mu muna tsarin Kwankwasiyya, kuma har gobe muna cikin tsarin, muna tabbacin cewa kuma za mu yi nasara. Da haka ina kira da wanda suke ganin kamar cewa ba akan turbar daidai ake a ADC ba, to ADC ita ce jam'iyyar musulunci, kuma ADC ita ce jam'iyyar al'umma. Duk wani talaka wanda ya san me yake yi, mai kishin kansa, wanda ya san cewa ya toki ₦10 ta koma ₦50, to ADC ita ce tsarinsa. Amma idan kana mulki kana tsoron ka sauka ka mutu, to za ka yi tafiya APC. Amma magana ta gaskiya, tsarin da yake cikin ADC babu shi a APC. Taimakon da za a yi wa al'umma a cikin ADC babu shi a APC. Don haka muna kira da al'umma baki ɗaya.